Da ban samu lokaci na saurara ba, kaɗan ne za ga mutane sun ɗan yi wa kansu irin wannan ƙiyamun lailin. To Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce yanzu a tafiyar da zan yi ta aikin haji, bari na ga me zan amfana da shi na lokaci na. Ya ɗau alƙalami ya rubuta littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda littafin yanzu haka mujalladi guda 8 ne, mujalladi 8. In ka samu bugu haka wanda aka ɗan cuccunkushe abubuwa, aka samu mujalladi 4 manya masu kyau. So haka ya ce yana tafiya kawai da tunanin da ya zo mai, in ya ɗan samu wani wuri ya zauna, zai haɗa abin da zai yi rubuta. Ya ce a tafan yake rubuta wasu abubuwa, in ya zauna ya ɗan kammala wasu abubuwa. A haka ya yi a dawowa ya samu ya kammala wannan littafin. Kuma kun san akan mai littafin? Kan rayuwar manzan Allah tun daga haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam har zuwa rasuwarsa, Zadul Ma'ad. Dan a muƙaddimar yana faɗi yake cewa gashi na kamo hanya, ban ɗebo kayan karatu ba, kuma tunani ya zo min na ya kamata na rubutu. Yana faɗin wannan saboda kai mai uzuri ne, inda zai ce hadisi kaza wani ya rawaito shi a ciki, wani ya rawaito shi, kila ka zo ka duba ka ga sahabin da ya ambata ba shi ya rawaito, za ka yi mai uzuri saboda ya ce babu kayan karatu. So abu ne kawai da yake zuwa mai khatira, iya abubuwan da ya tuno, wanda ya yi na karatu da wanda ya ji malamai na faɗi, su ya dinga rubutawa yana tafiya. Wanda galibi.